Sanya albarka a cikin lokutanmu da rayuwarmu baki ɗaya. A ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan jama'a ne na Hisba na Adamawa State waɗanda suka zo ziyara wannan anguwa, amma ziyara irin ta musulunci. Ziyara irin ta musulunci, mun zo don mu tunatar da kawukanmu dangane da abin da zai amfane mu a rayuwarmu na duniya da kabarinmu da gobe alkiyama. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu kuma ya samu gama da duniya lafiya. Muna da waɗanda za su mana karatuttuka insha Allah ta'ala. Na farko akwai Malam Musa Abdullahi Musa, sannan kuma akwai Malam Muhammad Adam insha Allah ta'ala, sai masu ta'aliki. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da za mu ji kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi. Malam Musa Abdullahi Musa shine wanda zai fara mana a darasi akan abin da ya shafi ukuwa islamiyya, ma'ana ‘yan uwantaka na musulunci. Al'ukuwa islamiyya, ‘yan uwantaka irin ta musulunci. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Malam, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sauwaƙe wannan haɗuwa a wannan katafaren masallaci na Juma'a a wannan unguwa na Sebore. Muna ƙara gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana na lafiya da kuma arziki na halartar wannan majalisi domin mu tattauna akan maudu'in da aka ambata, shine al'ukhuwa islamiyya, ‘yan uwantaka a musulunci. Malamai sun tattauna suka ce me ake nufi da al'ukhuwa lugha? Masdari ne na akha ko akhun, wato an ɗauko shi ne daga kalman wato akh. Kalman akhun shine ɗan uwa. Wahiya silatun, wato tana gwada cewa sila ce tudamminu, wanda tana kunshe da ma'ana wal mawadda na wato ƙauna kenan. Yuqalu bainahuma alaqatun ukhuwa, za a ce tsakanin wane da wane mutum biyu akwai yan uwantaka, ay rabidatun bainal akhi wa akhihi, kenan akwai wata mahaɗa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwan shi, sai a ce akwai al'ukhuwa, ay alaqa ikhwaniyya, yan uwantaka, alaƙa ta yan uwantaka ita ke kira ukhuwa. Amma wannan zai bayyana maka ma'anarsa a istilahin shari'a. Ana cewa fatu'arraf, ana ba da ma'ananta bi annaha alaqatun qawiyya mutabadila qa'imatun ala taqwa Allah subhanahu wa ta'ala wal imanu bihi, wa hiya tu'addi bi atrafiha ila mahabbatin fillah. Lalle ma'anar ukhuwa islamiyya ita ce alaƙa mai ƙarfi wacce take zamewa tsayayya akan abin da ya shafi tsoron Allah, attaqwallah subhanahu, Allah maɗaukaki wanda yake tsarki ya tabbatar masa. Sannan kuma wal imanu bihi, ayi wannan yan uwantaka akan imani da Allah wadda take kaiwa zuwa ga wato soyayya irin soyayyar da Allah subhanahu ta'ala yake so. To wannan idan aka same ta an samu al'ukhuwa Islamiyya, a istilahin shari'a. In aka ce ukhuwa kenan, ukhuwa a lugha wannan alaƙa ce ta ɗan uwa da ɗan uwa. Amma idan an zo ana maganan al'ukhuwa a Islam, a shari'a, a istilahin shari'a, ana nufin wato alaƙa da ta haɗa wane da wane akan tsoron Allah da imani da kuma soyayya saboda Allah. To wannan shine ma'anan ukhuwa abin da ya shafi istilahin shari'a. Shi yasa aka samu hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yake cewa: "Al-muslimu akhul muslim, la yadhlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu." Lalle al-muslim, wanda ake kiran shi musulmi, shine ga ɗan uwan shi musulmi su ƴan uwa ne. Musulmi da musulmi su ƴan uwa ne. Menene alaƙan da ya haɗa su? Al-islam. Wanda shi wannan musulmi ba zai zalunce shi ba, ba zai cutar da shi ba, ba zai kuma tozarta shi ba, sannan ba zai kaskantar da shi kaskantarwa ba. Kenan akwai ‘yan uwantaka wadda musulunci ta haɗa su. Ya inganta cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin sahabbai waɗanda suke muhajirai mutan Makka da kuma Ansarawa mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa ‘yan uwantaka, kamar Salman, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa shi ‘yan uwantaka da Abu Darda, ya ce da kai da kai akhan Nabi sallallahu alaihi wasallama baina Salman wa Abi Darda. Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu. Sahabbai suna cewa mun kasance muna girmama ‘yan uwantakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mu na addini fiye da yadda muke da ‘yan uwantaka na jini. Biological relation ɗinsu ma ba su damu da shi kamar yadda suke damuwa da ‘yan uwantakan da Manzon Allah ya haɗa su ba, ‘yan uwantaka irin na imani. Kenan wannan ya gwada mana ‘yan uwantaka na addinin Musulunci shine gamammen ‘yan uwantaka. Shi kuma ‘yan uwantaka na jini, ‘yan uwantaka ce ta alaƙa wacce take keɓaɓɓiya. Keɓaɓɓiya ita ce wadda ni da kai muna ‘yan gida ɗaya, mahaifi ɗaya ko kuma mahaifiya ɗaya ko kuma shaƙiƙai muke. To wannan ya gwada mu ‘yan uwa ne, amma keɓaɓɓiya ce saboda alaƙa ta haihuwa ko ta jini. Amma al'ukhuwa islamiyya ita gamammiya ce, ta haɗe ku ‘yan uwan da maƙotarku da ‘yan unguwanku da ‘yan garinku da ‘yan ƙasanku da ma mutan duniya wanda suke dukkaninsu musulmai ne. Kenan almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwa ne ga musulmi ɗan uwan shi, aina ma kana, a duk inda yake. Ka dinga jin cewa ɗan uwa yake a gare ka, saboda me? Alaƙa na taƙawa, alaƙa na Islam, alaƙa na iman. Wannan ya gwada cewa za mu fahimci wato ƙa'idan nan ta kasancewa almuslim akhul muslim. Wannan zai kai mu ga mu duba menene mashru'iyyatul ukhuwa fil Islam, shar'antuwan alaƙa ta ‘yan uwantaka a addinin Musulunci. Lalle za mu dubi cewa ukhuwa islamiyya ala annaha tashri'ur rabbani, lalle wato abu ne wanda Allah ya shar'anta ta daga gare shi, wadda tana da matsayi da ya kamata a kiyaye. Wa mubda'ul islami, kuma abu ne wanda yake da gwada cewa abu ne wanda Musulunci ya fara da shi, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni yake ba da bayani akan sha'anin musulmai. Allah sai ya ce: "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan." Sai kuka wayi gari kuka kasance, kun kasance wato ikhwanan, ‘yan uwan juna. Ai asbahtum bi sababi ni'matil islami ikhwanan, kuka kasance saboda addinin Musulunci kuka zamo ‘yan uwan juna. Kenan wannan ya nuna cewa ni'ima da Allah ya yi wa bayi, ya yi musu ni'ima ta haɗuwan kai, ta kasancewa sun zamo suna da ittihadi, suna da unity, ba dun komai ba saboda me? Ni'ima ta addinin Musulunci. Ai ikhwanan fid dini, sun kasance ‘yan uwa a cikin addini. Wa fi dau'i hadha faham, a cikin wannan fahimta da hasken wannan fahimta ya bayyana maka, fa innal ukhuwa islamiyya Laysat taqlidan a'ma, ba wai kawai bi ake yi na bi da ba a gani ba, wala adatan, ba wai kawai wata al'ada ce wato muwarratha ba wadda aka gaje ta ba, a'a, wala wani al'amari wani daban, bal abin da zai faru ka gane, bal hiya aqdul lazim, wannan wani kulli ne wanda yake haɗaɗɗe, ko yaushe yana nan, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya kasance da'iman baina ahlil imani, wanda yana nan a tsakanin masu imani. Lalle kenan masu imani da'iman su ‘yan uwan juna ne, babu abin da zai warware ‘yan uwantakansu nan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a tsakaninsu. Kenan ko yaushe su suna nan a matsayin wato ‘yan uwan juna. Daga wannan ne za ka fahimci cewa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ‘yan uwantaka a musulunci al'amari ne wanda yake abin kula, abin karewa kuma a tsakanin ‘yan uwa waɗanda suke musulmai ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gwada cewa waɗanda suke ‘yan uwa ko sun yi soyayya saboda Allah, to fa su soyayyarsu da kuma ƙawancensu da ‘yan uwantakansu abu ne mai zarcewa har a ranar lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, al'akhilla yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwan illa almuttaqun ko illa almuttaqin. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya ce al'akhilla, waɗanda suke da ‘yan uwantaka, wanda suke da abokantaka saboda Allah, ‘yan uwa a ranar tashin alƙiyama kowanne ɓangare da ɓangare lalle maƙiya juna ne. Allah ya ce sai dai waɗanda suke wato almuttaqin, wanda suke masu tsoron Allah. Duk wani ƙawance, duk waɗanda suke ƙawance da abota a ranar tashin alƙiyama maƙiya juna ne, sai kaɗai waɗanda suke sun yi ƙawance ko abota a abin da ya shafi wato soyayya domin Allah, waɗanda suke masu tsoron Allah kenan. Su kam lazim ne zai kasance wannan ‘yan uwantaka nasu ta zamo tana da tazarce. Wal ukhuwa fillahi hiya min awsaqil ural iman. Lalle ‘yan uwantaka abin da ya shafi wato saboda Allah abu ne wanda yake da wato girma a shashin imani. وقد أثبت الله رابطة الأخوة بين المؤمنين. Lalle Allah ya tabbatar ya ƙulla cewa wannan haɗi na ‘yan uwantaka na musulunci ta inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cikin Suratul Hujurati, innamal mu'minuna ikhwa. Allah ya ce lalle fa mu'minai ‘yan uwa ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Allah ya ce lalle su mu'minai ‘yan uwa ne. Wannan ‘yan uwantaka Allah ya tabbatar da ita. Allah ya tabbatar cewa mu'minai masu imani cewa su ‘yan uwa ne. Duk inda mai imani yake da ɗan uwan shi mai imani, to fa su ɗin ‘yan uwa ne. Kenan wannan ya gwada maka tashri', shar'antuwa na kasancewa akwai ukuwa islamiyya, ‘yan uwantaka a cikin addinin musulunci. Kuma ‘yan uwa masu girma, za mu fahimci haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumin wa ta'atufihim mathalul jasadin idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'iral jasadi bis-sahari wal huma. Lalle masu imani misalin mumini da mumini a wajen ƙauna da tausaya wa juna da jin ƙai ga juna kaman jiki ne guda ɗaya. Idan wani sashi ya ji rauni ko ciwo, to sauran sashi gaɓoɓin, sauran sashi su ma za su ji wannan raɗaɗi da zafi ɗin. Kenan musulmi da musulmi, abin da ya taɓa wani musulmi a ko'ina yake, kai ma ya taɓa ka. Dole ka yi shu'uri, ka ji cewa damuwarsa damuwarka ce. Kar ya zamo damuwan kowa shine iya kanshi ya san damuwarsa. La, bal damuwan mumini a duk inda yake damuwan mumini ne shi ma wanda yake a ɗayan ɓarayi ɗin. Kenan idan akwai wani musulmi yana cikin damuwa, to kai ma ka yi musharaka da shi wajen jin damuwan abin da ya dame shi. Idan akwai abin da kake iya yi na rage masa raɗaɗin damuwarsa, sai ka yi mishi. Wannan shine ‘yan uwantaka a musulunci. Kenan a hadisance da kuma wato ayoyin nan da muka ambata sun gwada cewa akwai ‘yan uwantaka a shar'ance tsakanin musulmai.
To a wannan zai gwada mana cewa akwai al'amari mai girma da ya kamata kuma mu fahimta tsakanin masu imani. Tunda mun fahimci ma'ana na ukhuwa, mun fahimci tashri'ul ukhuwa, yanzu kuma za mu ambaci wasu ababe a taƙaice a taƙaice waɗanda ake kiransu huququl ukhuwa fil islamiyya. Akwai huquq, wasu haƙoƙi waɗanda suke wato na ‘yan uwantaka a musulunci, su ne huququl ukhuwa fil islam, haƙoƙi tsakanin ma'abota imani waɗanda yake musulunci ya yi bayanin a ainihin wato kula da shi. Na ɗaya shine musulunci ya bayar da wato kulawa wajen nuna menene abin da ya kamata ‘yan uwa mu'minai su yi wa sashinsu na wajen kulawa ko bayar da haƙƙi ɗin. 5 minutes. To wannan zai kai mu kenan mu ɗanyi gudu-gudu. Ya inganta abin da yake da haƙoƙi na musulmi akan musulmi, ba tare da ambatan dalilan da yawa ba. Akwai ifsha'us salam, lalle musulmai mu'minai su yaɗa sallama ga 'yan uwansu musulmai, haƙoƙi ne na juna. Duk inda musulmi ya ga musulmi, mumini ya ga mumini, zai karanta sallama a gare shi. Sannan wa raddihi, da kuma amsawa, ko kuma shi da aka yi wa sallama ya amsa sallama ɗin. Wa ziyaratul marid, lalle a ziyarci marar lafiya, yana daga ciki. Akwai hadisi da ya zo ya ambato su da yawa. Sannan wattiba'ul janaza, mutum ya raka jana'iza. Idan aka ce ga wani musulmi ya rasu, sai a raka a yi mishi wato rakiya na jana'iza, wanda hakan wajibi ne na wato al'umma. Sannan akwai wa ijabatu da'awa, amsa gayyata. Idan ya gayyace ka zuwa wani al'amari na wani wato walima nashi ko wani abin da yake buƙata ka zo ka taimake shi, to ka amsa. Wal wafa'u bil ahadi, sannan kuma cika alkawari. Idan ka ɗauki alkawari ga wani ɗan uwanka musulmi, labudda ka cika. Wa tashmiyatul atish, idan yayi attishawa, an san attishawa ya ko wani abu ya ɗan shige ta hanyar iska ya hatta ɗin nan, yawwa. To idan yayi hamdala, sai ka yi mishi addu'a, yarhamakallah, shi kuma sai sake muku addu'a na nema muku girma a wurin Allah. To wannan yana daga cikin haƙƙin mumini a kanka, ka yi mishi shi. Wan nasruhu, da kuma taimakonsa, wato ya kasance zaliman ne ko mazluma, shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Wa musa'adatul makrub, ka taimake wanda yake cikin baƙin ciki ko damuwa. Wa adamu tatabbu'il uyub, kar ka ringa bibiyan ina ne kurakuransa da aibobin shi, uyubul akharin, ka ringa nema suwaye masu laifi a anguwan nan, na ga wane kaza kaza, ya kamata in bibiye shi, ya hau katanga ina leƙa shi, la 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 la, hadha la yajuz, baya ciki, yana daga ciki abin da zaka kare, ba zaka je mishi shi ba. Sannan wa adamu zulmi, kar ka zalunce shi ko ka cuce shi, aw tahqiri, ko ka rena shi, ka kaskantar da shi, ka yi mishi cin zarafi, wa ghairiha, da ma wasu ababen da suke da irin waɗannan wato sashi din. Wal huququl khassa, da kuma duk wani haƙƙi da zai iya keɓantaka nashi a kanka, ka ci bashin shi ka biya shi, kana da wata alaƙa nashi wanda yake a wurinka ka biya shi. Waɗannan suna daga ciki, ababen suna da yawa wanda suna daga cikin wajibabbun al'amura da suke na ‘yan uwantaka, haƙƙi a rinka sauƙewa a kai. Abin da ya shafi na ma'aurata ne, ko na maƙota ne, ko na ‘ya'ya da iyaye, ko iyaye da ‘ya'yansu, akwai haƙƙoƙi a tsakanin nan. Wajibi ‘yan uwa ne tsakaninsu, mata da miji su ‘yan uwa ne, baba da ɗansa su ma ‘yan uwa ne, maƙoci da maƙoci su ma ‘yan uwa ne, maƙota a rumfan kasuwa su ma ‘yan uwa ne. Kenan kowa ya bayar da huququ shakhsiyya, haƙƙin da yake da shi nashi a kanka ka bashi, shi ma haƙƙinka da yake kanka yake kan shi ya baka. Kenan wannan zai kai ku ga ku iya bayar da abin da yake shine wato ‘yan uwantaka a addinin musulunci. Wannan insha Allahu ta'ala Mun ɗan samu ɗigon ɗan ba akan abin da ya shafi me ake nufi da wato wani abu akan ukhuwa islamiyya. Malam, kun bani time ne amma very limited, minti 20 ne kawai na yi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah saka da alkhairi. Malam ya mana karatu dangane da wasu mas'aloli manya masu muhimmanci, wadda koda a nan muka tashi, insha Allah ta'ala, mun gane menene matsayin wato 'yan uwantaka a musulunci. A gurguje a gurguje za mu kira Malam Muhammad Adam, zai ɗaura daga inda malam ya tsaya, insha Allah ta'ala. Shi ma yana da minti 20, insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
Masa 30 malam shi ne ke da أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan masallaci namu na Juma'a na Sebore a cikin wannan yammaci na Litinin, ba don komi ba sai don mu ƙara tunatar da junanmu dangane da abubuwan da ya shafi haƙoƙi na musulunci a kanmu. A malam aka ba shi dama ya tattauna mana magana dangane da abin da ya shafi yan uwantaka a musulunci, sannan kuma sai aka ba shi lokaci ɗan ƙanƙani wanda ya kamata shine zai ɗauke mana lokacin gabaki ɗaya, illa iyaka mu mu rufe da addu'a, kuma sai aka ce mu ce wani abu bayan shi. To alhamdulillah, alal haƙiƙa kamar yadda malam ya ɗauko bayanai dangane da ɗan uwantaka, wannan wato shine maudu'i da ya kamata a yi ta tattaunawa da 'yan uwa a wannan lokaci har mutane su fahimci wannan 'yan uwantaka ɗin, domin aksari mutane sun fahimci ɗan uwa shine mutumin da kuka fito nasla guda ɗaya ta hanyar jini guda ɗaya, wanda kuma shi Allah ba ya taƙaita mana wannan ne kaɗai ɗan uwantakan ba. Malam ya kawo aya cikin Suratul Hujurat, Allah ke cewa: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Cewa su muminai ‘yan uwa ne na juna. Kaga wannan ya cire ainihin dangantaka na jini a nan, don idan ɗan uwa na jini ya zama ba mumini ba, wannan muminancin, wannan dangantakan shi baya ciki tare da kai, sai dai yana da dangantaka na jini. To wannan dangantaka kuma wanda ake ƙoƙarin musulmai ‘yan uwa matasa musamman a fahimce shi, daga ciki akwai wato Allah ya nuna mana har yanzu a cikin Suratul Hujurat ɗin cewa: "Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku mutane, mu ne muka halicce ku ainihin maza, wato daga namiji da mace, sannan kuma muka sanya ku yarurruka daban-daban, jinsi daban-daban, kowa da kowa da irin nau'in yarensa da kuma irin halittar da Allah ya masa. Amma Allah ya ce mun yi haka ne lita'arafu, don kusan juna, amma wa'yanda suka fi daraja a cikin ku shine atqakum, masu tsoron Allah. Shi yasa malamai suka ce daga cikin laduba na ainihin haɗa ɗan uwantaka da ainihin mutum a musulunci akwai taƙawa, akwai tsoron Allah. Ya zamanto wanda za ka haɗa ɗan uwantaka da shi ya zamanto taƙi ne, bawa ne mai tsoron Allah. Kenan ya nuna cewa wannan ba jini ake magana a nan ba, a'a, tsoron Allah nan ake kula da shi. Idan mutum ya zamanto mai tsoron Allah ne, to ya zamanto ɗan uwanka mumini. Shine sai Allah ya bayyana cewa ai tsoron Allah, in ka riga ka samu tsoron Allah, ka zama mumini. To don haka sai ce muminai yan uwan juna ne. To yan uwa, idan muka samu wannan kyakkyawan alaƙa na yan uwantaka na juna, to al'amuranmu ba za su lalace ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin nassin hadisi cewa mumini da mumini kaman katanga guda ɗaya ne, sashi na ƙarfafa sashi. Misali, wannan kusurwan masallaci, in babu wannan, wannan kusurwan ba zai amfani ba, saboda dalilin wannan wannan ya tsaya, dalilin wannan kuma wannan ya tsaya. To haka mumine suke. Me yake a nuna mana a nan shine idan abu ya samu ɗaya daga cikin musulmai muminai, to ya samu dukkan wani wanda yake mumini ne tare da su.
Idan abin farin ciki ne, dole shi ma ya zama cikin wannan farin ciki. Idan abu ne na baƙin ciki, to dole ne kuma shi ma ya nuna baƙin cikinsa, kuma ya faɗa cikin wannan baƙin cikin. Ba zai keɓantu da wayannan al'umma, sawa'un na ƙasansu ko na wata ƙasa ba ne ba daban. Wannan shine yake nuna 'yan uwantaka ɗin. To idan muka ɗauki wannan, kenan za mu samu kyakkyawan dangantaka, relationship tsakanin mu al'umman duniya musulmai ga baki ɗaya. Ba za mu ji wani abu na damun wani daga can ko a wani wuri sai mu ga ai ba namu ba ne ba. A'a, in dai mumini ne, don imani guda ɗaya ne, kuma ainihin muminanci guda ɗaya ne. In kai mumini ne, wancan mumini ne, to abu ne guda ɗaya. Kuma hanyar zama mumini shine takwa ɗin nan, tsoron Allah. To idan mutum ya samu wannan, to kulla alaƙa tsakanin shi da sauran 'yan uwansa muminai wajibi ne a kansa. Malamai suka ce daga cikin laduba da ake kula da su a ƙulla alaƙa, na farko ka duba shi wannan mutum mumini kam yana da cikakken hankali. Idan yana daga cikakken hankali, to ka samu gaba na farko. Sannan na biyu, ya zamanto yana da husnul khulq, kyakkyawan ɗabi'a. Dan kyakkyawan ɗabi'a ita take kai mutum ga ya zamanto cikakken mumini. Idan mutum ya zamanto yana da mummunan ɗabi'a, baya tuɓe imaninsa, baya tuɓe musuluncinsa. Amma ana samun muminai, mutum mumini ne amma yana da ɗabi'a mara kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin nasi hadisi yake cewa a maganan aure, "Iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu." Kaga a nan ma sai nuna cewa ai kyakkyawan ɗabi'a abu ne wanda za a kula da shi kafin a kula a haɗa dangantaka. Kaga ana kula dangantaka ainihin tsakanin mata da miji. Shi yasa sai Adabi shar'anta cewa to in mutumin da za ku ba aure ya zo, kun yadda da addininsa, to ku yadda da ɗabi'ansa kafin ku ba shi aure. To kenan malaman suka ce yana daga cikin abin da ladabi na ƙulla dangantaka a musulunci shine mutum ya zamanto yana da kyakkyawan ɗabi'a. Dan idan ya zama mummunan ɗabi'a, zai yi ma wani abu, in kana abotanta da shi, ka ƙulla ainihin ɗan uwantaka da shi, wata rana zai yi abu mummunan da zai ɓata maka, sai ka ga wannan ainihin abu yan uwantaka ya zamanto ya fara samun damuwa tsakaninka da shi. Sai aka ce ka kula da kyakkyawan ɗabi'a. Sannan abu na uku suka ce ya zamanto shi wannan mutumin taƙi ne, kamar yadda nassin aya ta zo da shi, yana da tsoron Allah. Abu na huɗu sai suka ce ya zamanto mulazimun likitabillahi wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, ya lazimci littafin Allah. Mutum ne wanda yake lazimtan al'amuransa gaba ɗaya kan littafin Allah, ba ra'ayinsa ba, ba ra'ayin waninsa ba, a'a, littafin Allah ne ya ainihin ya lazimta a ɗabi'o'insa, a ainihin komi da mu'amalansa da addininsa, sannan kuma da ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wannan shine daga cikin laduba da ya kamata ainihin mutum ya kula da su kafin ya kulla ɗan uwantaka da wani. Wani daga cikin mutanen Madina ya zo ya samu Saidina Abi Huraira radiyallahu anhu, ya zo ke cewa, "Ya Abi Huraira, na zo don mu ƙulla ainihin ɗan uwantaka da kai." Sai Abi Huraira ya ce masa, "Ka san menene haƙƙin ɗan uwantaka?" Ya ce, "A'a, ka sanar da ni." Sai ya ce, "Fa ba zan zama ɗan uwa mun ƙulla ainihin ɗan uwantaka da kai ba sai ya zamanto kuɗinka da kake kashewa, yanda kake kashe su haka zan nima in ɗiba in kashe shi, kuma bai dame ka ba." Sai wannan mutum ya ce, "Kai, in dai haka ne, gaskiya matsayina bai kai haka ba." Saboda haka sai Abu Hurairah ya ce masa, "To ka bar ni, ka yi tafiyanka." To yan uwa, muka kula da wannan, idan aka ce mun kula dan uwantaka, ma'ana babu yare tsakaninka da wannan mutum, babu ainihin wato kabila tsakaninka da shi. Mutum ne wani Balarabe ko wani ba ainihin wani Banufe ko wani Bafulatani ko wani mutum a kai kuma kai yarenka kaza ne ko kai Balarabe ne. Abin da ya haɗa ka da shi kawai shine musulunci ɗaya. Na biyu kuma imaninsa, sai ka zamanto za ka iya mallaka masa abin da ka mallaka ba ya ɓatar kamar yadda kai kake ɓatar da abinka ba tare da ya dame ka ba. Jama'a, akwai irin wannan a zukatanmu? Akwai irin wannan? To in babu irin wannan, sai mu yi ƙoƙarin mu sa shi a zukatanmu. Ka ji cewa wannan mutum tun da mumini ne, ba yaren mu ɗaya ba, ba ƙasar mu ɗaya ba, ba dangantaka, amma tun da shi mumini ne, mun yadda da imaninsa, mun ga ɗabi'unsa sun cancanta. Saboda haka idan ya ɗauki abunka ya ɓatar, ba ka jin cewa wani banza ya amfani da abunka, kana jin wani ɗan uwanka ne ya amfani da shi. To wannan shine ɗan uwantaka ya zauna, muminanci ya zauna zukatanmu. To idan kuka lura, ‘yan uwa, wa'annan abubuwa mu a yanzu su ne muka rasa, ya zamanto rayuwa tana ta ba mu wahala. Abin da yake faruwa, yanayin da duk muka samu kanmu a ciki a yanzu, akwai irin waɗannan abubuwa ɗin.
Na farko, mutum ko da ɗan uwansa na jini ne ya yi amfani da abinsa, za ka tarar baya masa daɗi. In akwai wannan ɗan uwantaka na ainihin addini, ba zai yi a ce ma har ɗan uwa na jini za su je kotu gaban alkali da ɗan uwansa na jini ba. Me ya zafi jama'a? Wannan lalacewan al'umma ta kai lalacewa. Ai ɗan uwa da musu addini ya haɗa ku, aka ce shi ma ya ɗauki ambun ka yi amfani da shi yanda ya ga dama, bai dame ka ba, shine ya zamanto ka yadda da ɗan uwantakan da Allah ya ambata cewa innamal mu'minuna ikhwatun. To ya kuma wanda shi na jini ne kuma mumini ne, har zaka je akan gadon gida ko kuma akan gona ko kuma akan wani abun sana'a, akan abin da za ku zo ku rabu da shi a duniya, a je a ji kunya a lahira, ya zama an tsaya da kai da shi a kotu? Dan Allah yan uwa, ba a samu wannan? Wannan ba shi yake yaɗuwa cikin mu ba? A sai in muna da wannan yan uwantaka na musulunci, na addini a zukatanmu, a sai yan uwantaka na jini zai ƙara ƙarfafuwa da wannan. Saboda tunda mun gane cewa wani wanda ba ku fito ciki ɗaya ba, ba rahima tsakaninku da shi, amma addini ya haɗa ku, imani ya haɗa ku, kake ganin ba bambanci da wanda kuka fita ciki, to ina za ka ci mutuncin wanda kuka fita ciki ɗaya? To ƴan uwa, ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu. Gaskiya al'amari ya kai matuƙa, bala'o'i suna ta sako mana saboda ƙananan abubuwan da muka raina. Wayannan abubuwa da muke gani ba komai ba, su suke janwo bala'o'i da suke ta'addaban mu yanzu a ban ƙasa. Ya zamanto ba masu kuɗi ba su da nutsuwa, talakawa ba su da nutsuwa, ainihin almajirai ba su da nutsuwa, malamai ba su da nutsuwa. An samu tashin hankali a duniya, kamar yadda aka ce in duniya ta zo ƙarshe mutane za su ɗimance. To an shigo wannan zamani, saboda kowane ɓangare za ka samu yana da matsala, yana da matsalan da take damunsa. Kuma me ya kawo wannan? Yanzu in ina jin wa'annan musulmai ga da gaba ɗaya da suke garin nan muminai yan uwana ne, zan so wani abu ya taɓa wani mumini ne? Ai ba zan so wannan ba. To rashin wannan, inna lillahi, to kaga matsalar lokaci. Rashin wannan sai yake kawo mana, ina gani abin da ya shafi wancan bai shafe ni ba, tunda bai zo gidana ba, to ba damuwa. To idan na bari bai zo gidana ba, to zai gama da gidan wancan ya zo gidana ɗin ya tsallake kuma. To kuma abin da ya kawo mana jin wannan rashin jin yan uwantaka ɗin nan, in wasu mu sun takaitu da jini kawai, in ba da yare na ba ne, ba dan uwana ba ne, ba ruwana da shi. Wasu mu kuma sun takaitu addini ma da sashi, in baya ƙungiyar mu kaza, to ba ruwan mu da shi. Kuma idan abin na bala'i ne ya afko wannan al'umma, in dai kana sa goshi, mu kaddara a ce abu ne ya faro na ƙiyayya tsakanin wanda masu sallah da marasa sallah, to idan ya faɗo kan masu sallah fa, ba za a ware wannan musulmin gaskiya ko wannan na wasa ba, duka ku za a haɗe. Kaga a nan yan uwantakan zai bayyana a kanka da dole, ko kana so ko baka so. Yanzu idan mutum musulmi ɗaya ya barna, abin da ake cewa musulmai ne suka yi, sawa'un na kirki ko ba na kirki ba. To wannan yana alamta mana cewa menene? A sai zubatar da wannan abin nan dan uwantaka da muka yi ya kawo mana wannan. Saboda haka idan ka yarda da wannan dan uwantaka, ba za ka bar wani daga cikin musulmi ya lalace ba, saboda kana jin dan uwanka ne. To yanda ba ka son kai ka lalace, haka ba ka so dan uwanka lalace ba. To Allah ya ba mu ikon kula da wayannan abubuwa, mu kuma sa shi a zukatan mu aiki da shi. Gaskiya maudu'in nan mala ya kamata a bashi awa guda, sannan a zo a yi wani talikin ko minti 30. To kuma sai yanzu ma ni din ma ana ce lokaci yayi. To a nan za mu takaita. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan matashiya ne ake ta yi, wato karatuttuka da ake ana yi dan ƴan uwan mu matasa ne. Akwai hadisi mai dogo da nake so in kawo, amma saba wannan lokaci bai kamata mu saba ba, don ba mu san menene mutane masallaci suke da shi akan program nasu ba. Amma yana da kyau wannan karatu a yi shi mai tsawo, a ba da awa da wani abu ko awa 2, a yi daldale, don akwai matsalolin da ya kamata dukkan mai tashi ko kuma wanda yake a yanzu ya san su dangane da dan uwantakan nan. Wataƙila za mu samu sauƙi cikin lamuranmu. Allah ta'ala ya kyautata mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah saka da alkhairi. Duk da na ce minti 5 ya rage, malam ya bar min kyautan minti 4. Allah saka masa da alkhairi. ‘Yan uwa, maluman nan guda biyu da suka yi karatu sun taɓa mana gurare, sai anguwa ya haɗa ku, makwabtaka ya haɗa ku, sai jini ya haɗa ku, ba ‘yan uwantaka ba ne da kuma sai wani ɓangaranci ya haɗa ku. ‘Yan uwantaka na musulunci Yana ginuwa ne akan wane ya furta kalmar shahada, ni ma ina furta wannan kalmar shahada, to wannan ɗan uwana ne, na san shi ko ban san shi ba, ina son shi ko ba na son shi, Allah ya riga da ya haɗa 'yan uwantaka ɗin. Kuma 'yan uwantaka ne automatic daga gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. In ka yarda da shi ma Allah ya yarda da shi, in baka yarda da shi ba ma Allah ya yarda da shi, ya zaɓe shi a matsayin shi ne ɗan uwanka. To muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon yarda da abin da ya zaɓa mana. A na biyu, malam ya bayyana mana wasu hakkoka da yake hakki ne na 'yan uwantaka a musulunci. Malam ya ambaci daga cikinsu akwai yin sallama wa juna. To wannan kuskure da muke samuwa a yau, zan ce wani idan ba ɗan uwana ba ne, ma'ana ɗan uwana na ƙungiya na, ba zan mishi sallama ba. Wannan kuskure ne, mu bari. Allah Tabaraka wa Ta'ala bai shar'anta mana haka ba addini. Matukar ya furta kalmar shahada, ɗan uwanka ne, ka mai sallama ya karɓi sallamarka. Kuma wani idan kai mishi sallama shi kuma baya karɓan sallama, don in ka karɓa a yadda kake so, Allah baya son karɓar ka sai in ka yi a yanda Allah ya shar'anta. Wani zaka ga idan kai masa sallama sai ya ce wallahi baka karɓi sallama ba. Idan misali wani ya ce maka assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, in ka ce baka karɓi gaisuwansa ba, baka karɓi sallamansa ba. Don a shari'a aka ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In aka maka sallama to ka yi gaisuwa, in aka maka gaisuwa irin na musulunci to kai ka mayar da kai, wato fahayyu bi ahsana minha, ku mayar da mafiya kyawunsa, aw rudduha, ko ku mayar da irin abin da aka muku gaisuwan da shi. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka amsa masa wa alaikumussalam wa rahmatullah. In ya ce maka assalamu alaikum, ka ce masa wa alaikumussalam wa rahmatullah, ko ka kara wa barkatuhu. In ba za ka iya ba, ka mayar masa da irin abin da ya ma ya ce assalamu alaikum, kai ma ka ce masa assalamu alaikum. Wannan shine musulunci. Amma assalamu alaikum ka ce assalamu alaikum ka ce amin, wannan shi ma baka amsa sallama ba. Allah Ta'ala ya ganar da mu, ya dace da mu. Har yanzu malam ya nuna mana gaida mara lafiya. Wani in ba abokin shi ba ne yayi rashin lafiya baya zuwa gaisuwar rashin lafiya. Wani kuwa sai makwabcinsa, wani kuwa sai ɗan uwansa na jini. Wannan duka shari'a bai tanada mana ba. Dole mu gane cewa ‘yan uwantaka matuƙar yana kalman shahada ɗan uwanka ne. Malam ya nuna mana tashmidul atish, shine wato a gaida mara mai atishewa. Idan mai atishewa yayi atishewa sai yayi hamdala, to sai ka ce masa a yarhamukallah. In ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah. Allah da kansa shine ya sunnanta mana wannan lokacin da ya halicci Annabi Adamu alayhi salam. Da ya halicci Annabi Adamu, da ran Annabi Adamu ya iso zuciyarsa, sai Annabi Adam ya yi atishawa. Fahamidallaha bi iznihi, ya gode wa Allah. Sai Allah ya ce masa yarhamukallahu ya Adam, ya Adam, kai ma Allah ya maka rahama. Saboda haka wannan sai ya zama sunna a tsakaninmu. Allah Ta'ala ya dacar da mu. Malam ya yi mana bayani dangane da wato nasiha ga juna, ma'ana yi wa juna nasiha yana daga cikin 'yan uwantaka na musulunci, da ma ababe da malam ya ambata mana. To sai mu dubi ina inda muke yin daidai, mu gode wa Allah, mu nemi Allah ya tabbatar da mu a kai. Inda muke yin kuskure muka ji wannan karatu, ba mun zo ba ne don mu tona asirin mutum cewa kana yin kuskure a gwaje kaza. Mun zo ne don mu nuna masa kamar mu madubi ne a gare sa. In ka dubi madubi sai ka ga fuskarka da kwansa. To lokaci da ka gane madubin nan ya nuna maka wani aibi a fuska, sai ka gyara wannan aibin, sanar ka ɗauki madubin nan ka adana don gobe idan akwai aibi a fuskarka ka sake dubawa ka gyara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mun gane. A gurguje, mutanen anguwa ku yi haƙuri, a al'adar ku kuna yin sallah ƙarfe 7 da kwata ne. To yau ku yi haƙuri, za mu kara kamar minti 5 a kai insha, minti 15 a kai insha Allah ta'ala. Ba zai yi yawa insha Allah, wai in dambu ya yawaita ba zai ji mai ba.
To muna son mu faɗi abu kaɗan amma mai amfani, kuma kaɗan mai albarka. Allah ya sa wa zamar mu albarka. Za mu kira Malam Husaini Musa Dubu, insha Allahu ta'ala, ya yi mana ta'aliki na mintuna 5, insha Allahu ta'ala. Malam, falyatafaddal mashkuran ma'jura wa jazitum khairan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan abin da ya kamata na ce, wato ɗan uwa Malam Musa da Malama masu riga da sun faɗa, amma ɗan abin da zan ƙara daga cikin ababen da suka faɗa, kuma abin da zan faɗa daga cikin abin da suka tattauna, kamar dai yadda kuka sani, wannan maudu'i na magana akan ɗan uwantaka al'amari ne wanda yake gaskiya yana da faɗi ƙwarai da gaske, domin duba da irin yanayi, halayya irin namu da kuma irin ɗabi'u da irin zamantakewanmu. Shi yasa wannan maudu'i yana da tasiri ƙwarai da gaske. Idan aka ce wato al'ukhuwa, ɗan uwantaka a musulunci, kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, yana nuna cewa nuna ƙauna da soyayya da zaman lafiya da kuma ba wa juna hakkoki da ya rataya akan kowa. Domin idan kana bani hakkina, ni kuma ina baka taka hakki, to za mu zauna lafiya. Sai ya kasance akwai soyayya da ɗan uwantaka. Ba zan zai sai zamana ni ba zan zalunce ka ba, kai ba za ka zalunce ni ba, ba zan ha'ince ka ba, kai ma ba za ka ha'ince ni ba. Za mu zame yan uwa juna, kamar yadda hadisi ya tabbata akan haka. Manzo Allah tsira da mutum sabata gare shi ke cewa: al muslim akhul muslim, fala yazlimuhu wala yahqiruhu wala yakhziluhu. At-taqwa hahuna, yashiru ila sadrihi, bihasbi imri'i min sharrin an yahqira akhahu muslim. Annabi yake cewa shi musulmi dan uwa ne yake ga musulmi dan uwarsa. Saboda haka kada ya kuskura ya zalunci dan uwansa ta kowace hanya, saboda kana ga cewa kana da dama, kana da iko, ko mulki ne Allah baka, ko dukiya ce Allah baka, ko ta fawa, ko wani ƙarfi ne, amma sai kana gani wannan dan uwanka gajiyayye ne, za ka iya ka danne shi, ka ƙwace mai hakkinsa, ko ka zalunce shi saboda ƙarfi da Allah ya baka. To baka nuna dan uwantaka da soyayyen da ke tsakaninku ba. Sannan kuma sai ke cewa wala ya khaziluhu, kada ya kaskanta shi wannan mumini, ya kaskantar da shi, ya wulaƙanta shi, ya mai da shi a cikin mutane kamar ba kowa ba ne, bai isa yi magana ba, bai isa yi tafiya a cikin mutane ba, bai isa ya zauna lamun lafiya a cikin mutane ba, sai ka riƙa tsangwamansa, sai ka riƙa kaskanta lamarinsa, sai ka riƙa tona masa asiri, sai ka riƙa nuna wato baƙaƙen maganganu a kansa. To wannan bai kasance ɗan uwa ba ne. Sannan kuma kada ya kasance wato kana rena al'amarinsa, ka rena shi, ko kuma sai annabi ke cewa mutum ya ji tsoron Allah, saboda shi tsoron Allah yana zuciya. Ya isa mutum sharri wato mai girma ya rena ɗan uwansa, shi musulmi ya rena ɗan uwansa a matsayinsa na musulmi. Shi yasa kada ka yi wa ɗan uwanka hassada saboda ci gaba da ya samu, ko ta alfarma da ya samu, ko lafiya ne Allah ya bashi, ko dukiya ne Allah ya bashi, ko ci gaba ne a cikin rayuwa Allah ya bashi, sai kai mai hassada, to baka nuna mai ɗan uwantaka ba. Daga ƙarshe a cikin wannan al'amari zai iya kai mutum ga halaka, kuma kai mutum zuwa ga wuta. Shi yasa annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi wani lokaci yana zaune tare da sahabbansa, can sai ya hangi wani mutum yana tahowa, yana riƙe da takalma a hannunsa, sannan kuma akwai alaman wato gemunsa a cike yake, akwai alaman yayi alwala, Yana taho yana riƙe da takalmansa da hannun hagu. Sai manzon Allah yake cewa kafin shi wannan mutumin ya fito ya zo, manzon Allah ya ce da sannu wani ɗan aljanna zai bayyana, za ku gan shi yanzu zai taho. Sahabbai sai suka sa ido akan hanya, za su lura su ga cewa ne ɗan aljannan da zai taho. Sai can suka ga wani mutum na tahowa yana riƙe da takalmansa a hannun hagu, sannan kuma akwai alaman gemunsa ya jika saboda ruwa. Sai suka gane ce wannan shine fa mutumin da annabi yake cewa dan aljanna, domin babu wani mutumin da ya bayyana in ban da shi din. Sannan kuma gobin kuma aka sake aka yi zama na biyu, manzo Allah sai sake sanar da su ce sayyattali'u alaikum rajulun min ahli janna, da sannu wani daga cikin 'yan aljanna zai bayyana. Ha, sai suka ga kuma mutumin na jiyan fa shine kuma ya sake tahowa, wanda manzo Allah ya ba da shaida a kansa. Aka yi kuma kwana na uku, manzon Allah sake yi bayanin cewa da sannu wani ɗan aljanna zai bayyana. Haka suka ga cewa mutum na jiya shine kuma ya sake bayyana har sau uku. Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, sai ya ce shi fa sai ya keke da keke da wannan mutumin, sai ya gano wace irin aiki ne ya fi su da shi, wani irin ɗabi'u da halaye da wannan mutum yake yi har ya sa annabi ya ba da shaida akan cewa shi dan aljanna. Ku duba irin yadda sahabbai suke da kwaɗayi wajen alkhairi da irin son su aiwatar da aikin da zai kai su zuwa ga samun tsira da shiga aljanna. Sai wani lokaci sai ya ɗaura ɗamara, ya tara kayansa, sai ya tafi bakonta wajen wannan mutum, ya bi kafarsa, ya bi sawunsa, ina zai tafi, ina ne anguwansa, ina ne gidansa, ya bi har inda yake. Da daddare sai ya taho ya yi sallama, sai ce masa to fa lallai amma za ku yi hakurin karasa wannan hadisi ko? Masha Allah, in ya kama ma da ɗan wani abu na kaɗan. Sai ya bi shi, da ya bi shi har zuwa gida ya sallama, ya fito sai ce wallahi shi ya samu damuwa ne da iyalinsa, ya samu damuwa da iyayensa, amma ya zo ya ba shi masauki ne na ɗan kwana 3 a wajensa. Ya ce to shi na ba damuwa, ai ba abu na bako, ya karɓe shi, ya girmama shi, ya ba shi masauki. Kuma sai ya sa ido yana lura menene yake yi, sai ya ga bacci kawai ke ta yi. Can dare ne ya tashi aka yi nafila ko irin raka'a biyu haka yayi, wannan kuma yana ta sallah. Sai ce to watakila dai gajiya ne shi yasa. To aka kai kwana na biyu, da rana bai ga yana azumi ba. Sannan kuma aka kai kwana na biyu, ya ga kuma shi ma bacci yake, ba nafiloli yake ba. Sai ga shi din ya fi shi ma inda tsayuwan dare ne. Aka yi kwana na uku, hakan ma yake. Sai ta da shi sai ce to ni fa zan tafi gida, iya adadin kwanaki na sun ƙare, zai koma gida. Suka sallami juna. Kafin nan sai ce to amma ni ina so dan Allah ka gaya mini gaskiya, ni ba abin da ya kawo ni sai gashi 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 abin da manzon Allah ya faɗa, kai dan aljanna ne, ga labari ga labari, ya koro labari ya gaya masa. Sai ce to gaskiya shi fa bai san abin da yake yi ba, babu wani ibada da ya fi kowa da shi, bai da wani abu. Shikenan suka sallami juna. Can sai ya sake kira shi ya dawo da ya ce to amma dai ni kam idan har manzon Allah ya faɗi wannan magana a kaina, ni ba ni da wani abun da nake yi, abun da ni na sani ban taɓa riƙe wani a zuciyata da wata hassada ko wata haushi ko baƙin ciki ko wani damuwa ba. Zuciyata fari kal take da kowa, ban taɓa kwana da baƙin cikin wani ba. Wannan shine shaidata. Ta aka ce to da wannan ne manzo Allah ya ba da shaida cewa dan aljanna ne. Saboda haka ya ƴan uwa, dan uwantaka bai nuna cewa ka juya wa dan uwanka baya. Fala tadabaru wala taqata'u wala tahasadu wala tabaghadu wala tanafasu wala tanajasu wa kunu ibadallahi ikhwanan. Annabi yake cewa kada ku juya wa juna, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai, har ma wani a ce an yi kwana kwana da kwanaki wai baya magana da dan uwarsa, saboda kan wata al'amari ne ya hada su, ko gona ce, ko kuma iyaka ce, ko gida ce, ko wata harka ce ta dukiya, ko wani al'amari ne, ko jayayya ce kawai har ya sa wai sun ɗoke wa juna ba sa magana. To kada ku yi wa juna hassada, kada ku yi gaba da ƙiyayya wa juna, kuma kada ku nuna ƙyashi ga ɗan uwa. Sai annabi ke cewa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance bayin Allah ƴan uwan juna.
Saboda haka, da haka ne za ku samu tsira da shigan aljanna. Lokaci yayi, an nuna mini zan tsaya na. Abin da muka faɗa, Allah ba mu ladarsa, abin da kuma muka yi kuskure ce, Allah ya gafarta mana. Na.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, insha Allah ta'ala mun ji karatu daga bakin malam, wadda malam ya kara nuna mana cewa a uwantaka na musulunci, abin da yake tabbatar da yan uwantaka na farko shine akwai yafiya. A kyawawar ɗabi'u su suke tabbatar da yan uwantaka na musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da abin da yake daidai. A dunkule, malamai suna cewa ababe guda uku shine wadda zai baka ka zamanto mutum mai kyakkyawar ɗabi'a. Na farko shine a bazlun nada, yaɗa alkhairai a tsakanin al'umma. Duk abin da ka samu ka samar, in ji Malam Bahaushe, amma na alkhairi. Na biyu, kafful aza, duk wani sharri da ka sani kana da shi, to ka kame wannan sharri ɗin, kar ka yadda ya sami ɗan uwanka. Sanar na uku shine ihtimalul aza, ma'ana ɗauke cutarwa da yake kan ɗan uwanka, ka ɗauke masa wannan cuta ɗin. To in ka haɗa ababe guda ukun nan, to ka haɗa kyawawar ɗabi'u. Ni da ku, Allah ya mana arziki na samun waɗannan kyawawan ɗabi'u ɗin. Da wannan ne muka iso ƙarshen wannan tattaunawa na yau, insha Allahu ta'ala. Sa'annar kuma haɗuwarmu na gobe, za mu yi tafiya boda to boda kenan. Za mu tafi can anguwan Kara gobe, insha Allahu ta'ala. A war haka muna da karatu a anguwan Kara a masallacin Annur, masallacin Sheikh Idris, insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana goben kuma ya azurta mu da dama na zuwa wannan wajen muhadara ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. ‘Ya'yanmu na anguwan nan da waɗanda suke anguwannin kewaye, muna addu'a Allah ya musu albarka. Dottaɓanmu da suke cikinmu, muna roƙon Allah ya kara wa rayuwansu albarka kuma ya sa su gama da duniya lafiya. Matanmu da suke gida suke mana hidima, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara dankon soyayya da zumunci a tsakaninmu. Allah ta'ala ya zaunar mana da ƙasanmu lafiya. Malumanmu masu mana hidima a ko'ina suke na addini, Allah ka sanya musu lafiya da albarkar rayuwa. A shugabanninmu, muna roƙon Allah ya dacar da su da daidai, ya kawar da su akan abin da yake kuskure ne ko son zuciya. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara wa wannan masallacin albarka. Masu hidima ga wannan masallaci, Allah ya musu albarka. Waɗanda suke jagorcin wannan masallaci, Allah ya musu albarka. ‘Yan uwa, ba tare da mun tsawaita ba, kaɗan da kuka samu daga gare mu, wannan shine guziri da muka zo muku da shi, sai kuma wani haɗin in Allah ya sake haɗa mu. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu akan alkhairansa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.